'Yan uwa, assalamu alaikum. Ɗanladi Fadar So ke muku barka da wannan lokaci. Insha Allahu, kamar yadda kuka gani, wannan editing muna yi ne ƙoƙarin mu faranta muku rai. Kuma kamar yadda muka saba faɗa muku, muna yin tattalin lokaci ne domin mu ga mun gyara lokaci saboda ku. Domin mu ba mu da wani lokaci wanda za mu kira shi da suna ɓata lokaci, a'a, gyara lokacinmu muke yi saboda ku. Menene dalilin da ya sa na ce saboda ku? Domin saboda ku muke yi. To ashe kenan muna gyara lokacinmu ne saboda ku. Saboda ƙoƙarinmu dai kawai mu ga mun faranta muku rai. Kuma da Allah muna roƙon duk wanda ya fara kallon wannan bidiyon ya kai har ƙarshe, yadda zai fahimci abubuwan da muke nunawa, mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan, domin mu ɗauko wannan, mu ɗauko wannan, mu haɗa editing irin wannan, yadda kai ma idan ka tashi za ka kwatanta ko kuma ma ka fi mu iyawa. Domin ai duk abin da kake yi yau da kullum, yau da kullum, insha Allahu kana ƙara samun experience ne a kansa. So ashe kaga kenan kai ma kana buƙatar kaga ka iya, ko da baka iya ba dai, in ka saba kana yi yau da kullum, yau da kullum, Allah da zaka ƙware har ma ka zo ka zama gwani, kai ma kai ne mai nuna wani. To don haka muka ga ya kamata a ce ku dai ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa wajen subscribe da kuma like. Ta iya yiwuwa kana buƙatar ka tambayi wani abu, ko kuma ma dai idan abin ya burge ka, za ka iya mana comment na fatan alkhairi kuma ka ƙara ba mu shawara akan haka. Amma dai kada ku manta, idan kun yi subscribe ɗin nan, ku taɓa wannan alamar ƙararrawa, yadda ita ce za ta ba ku damar ganin duk abin da muka saki a kan lokaci. Domin in baka taɓa ta ba, gaskiya ba za a sanar da kai cewar mun ɗora wani sabon abu ba. So wannan shine dalilin da yasa kuka ji muna ta cewa ku yi subscribe, ku yi subscribe. Don haka kuma shi wannan subscribe ɗin taimako ne za ku yi mana, domin ta hakan ne za ku ba mu ƙwarin gwiwa wajen kai matakin da muke so mu kai. To don haka muke ci gaba da roƙonku akan haka, kada ku gajiya, ku ci gaba, ku ci gaba, ku daure, ku ƙara akan yadda kuke yi da. Wannan shine a taƙaice. Haka kuma muke ta roƙonku, idan ka fara kallon bidiyon, ka daure ka kai ƙarshe, domin dama zai baka na ganin duk wani abu da muka yi a ciki, yadda kai ma idan ka tashi yi za ka bi shi dalla-dalla kamar yadda muka shiga muka bi dalla-dalla muka gyara wannan lokaci saboda ku. Domin wannan aiki ne fa ba ɗan ƙanƙani ba gaskiya. Sa kai ne kuma sa kan mun sa kanmu ne mu ga mun burge ku, mun faranta muku rai, mun sa kun ji nishaɗi a cikin zuciyarku. So don haka muke so kuma ku taimaka mana mu samu ƙwarin gwiwa. Kada ku manta, like ɗin nan idan kuka yi shi yana samun damar zuwa gurin wani ne. Shi sa muke cewa ku yi shi, don Allah ku ci gaba da yin shi shi ma, domin yana da amfani. Ko da a Facebook ne, in ka ɗora foto za ka ga ana taimaka like, ana taimaka like. Wannan like ɗin ya fi comment muhimmanci. Menene dalilin da yasa na ce ya fi comment muhimmanci? Comment za ka faɗi ra'ayinka ne, shi kuma wannan zai ba da dama ne wajen ya kai gurin da ba ma ka taɓa tsammani zai kai ba. Shi ne amfanin like, ko ba a wannan kafa ba, ma'ana ta YouTube ba, a'a, ko a Facebook, like ya fi comment muhimmanci. Domin a comment gaskiya wani sai ya faɗi maganar da ta dace, wani kuma sai ka ga yayi akasin haka. To amma shi like ba haka yake ba. Kuma kada ku manta da sharing. Sharing ɗin shi ma yana da muhimmanci, domin me? Domin wani ya samu shi ma. Shine dalili. Kamar yadda ka san in ka yi sharing wani zai gani, to haka shi ma like ɗin nan idan ka yi wani ne zai gani, don shi ma ya samu albarkacin da ka samu a ciki. Don haka kada dai ku gajiya, ku ci gaba da kallon editing ɗin tashar Muleka TV, wadda take a shirye da ta faranta muku rai a kowane lokaci, a koda yaushe. Don haka kada in cika ku da surutu, kawai ku ci gaba da kallon bidiyo kuna nishaɗantar da kanku kuma kuna jin daɗi. Kasance a sabon wani bidiyon.
A ɗan uwa, kada ka ji na ce mu kasance a wani sabon bidiyon ka yanke cewa ko wannan bidiyon ya ƙare. A'a, ba ƙarewa ya yi ba. Kawai dai wannan ɗin ka kai ƙarshen shi, domin yadda za ka ga yadda aka haɗa abin duk da aka haɗa a ciki. Kuma ina nufin cewar mu haɗa a wani bidiyon yadda shi ma zai ƙayatar da kai kuma ya ƙayatar da wani wanda yake na kusa da kai idan ma ka nuna masa. Wannan kawai shine dalili, ba wai na ce a'a ka tsaya daga nan wajen kallon shi ba ne. A'a, ka ci gaba ka kai ƙarshen shi yadda za ka ga yadda abun yake aka ƙayatar da abun. Kuma kada ku ga a'a mun kawo wasu fitilu a nan gurin wanda ba mu nuna muku cewar mun kawo su ba a cikin bidiyon a farkonsa. A'a, wannan daga baya muka zo muka haɗa shi, kuma insha Allah bidiyo na gaba za mu nuna muku idda muka je muka ɗauko waɗannan fitilu da sauran ma abubuwa masu muhimmanci wanda za mu kawo zuwa gaba, yadda za su matuƙar ba ku mamaki ko su burge ku ko su nishaɗantar da ku, yadda za ku ji daɗi sosai da sosai, domin mu dama so muke ku ji daɗi, shi yasa muke kawo muku irin waɗannan fina-finan. Don haka a ci gaba da gashi kamar yadda sauran 'yan uwana wasu da dama suke faɗa kalma, a ci gaba da gashi. Muleka TV dai taku ce 'yan uwana, kamar yadda taken tashar nan tamu mai farin jini wato Arewa 24 suke faɗa. To wannan ma mun ari kalmar su, don haka mu ci gaba.